Alhamdulillah, wannan shi ake kira dakan ɗaka shi ka ɗaka tankaɗan bakin gado. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wanda aka fi sani da Ismaila Na Abba Afakallahu, zai angwance tare da santalele amaryarsa, tsohuwar jarumar fina-finan Hausa ta masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wadda aka fi sani da Rukayya Dawayya. Wannan aure dai za a ɗaura shi ne a ranar 4 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 2 na rana a masallacin Juma'a na Tinshama da ke garin Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa. Wannan dai albishir ne kuma goron gayyata ne musamman ga masoya, wato Rukayya Dawayya da kuma shi kansa shugaban tace fina-finai na jihar Kano, Ismaila Na Abba Afakalla. Da fatan za a kasance a gurin a wannan rana da muka ambata. Yanzu ko ba komai za mu iya cewa layi ya fara ja, inda a ce irin hakan na faruwa a masana'antar, wato dai ta yadda wato waɗanda suka daɗe a cikin masana'antar za su ringa auratayya tsakaninsu. Lallai kam da yanzu masana'antar ba ta cika da wato waɗanda za a ce zaurawa ba. Fatan dai da fatan Afakalla ya haska wa shauran hanya ta yadda za a fara irin wannan ɗauki ɗaiɗai da shauran matan naku na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Domin dai idan ana tafiya a hakan, to lallai kam za a wayi gari ya zamto cewa babu wata bazaura wato wadda ta rage masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Fatan alkhairi ga Rukayya Umar Dawayya, fatan alkhairi ga shi kansa Ismaila Na Abba Afakalla da wannan aure da za su yi ranar Juma'a mai zuwa da ikon Allah. Kafin mu karkare, mun dai riga mun sanar da ku ga dai katin gayyata, kar wani ya ce ba a bashi kati ba. Wannan dai kati ne na gayyata kamar yadda muka faɗi, za kuma ƙara karanta shi kai tsaye daga cikin katin a karo na ƙarshe. Farko dai daga katin aka ce, "The families of Alhaji Muhammad Na Abba and the late Alhaji Umar Gambo specially invite you to the wedding fatiha of their children Ismaila Na Abba Afakallahu and Rukayya Umar Santa Dawayya, which will take place insha Allah as follows. Date Friday, 4 November 2022. Time 2 p.m. Prompt. Venue Masallacin Juma'a na Tinshama, Kano, Kano State. Da fatan za ku kasance a gurin tare da mu da ku baki ɗaya idan Allah ya nufa kuma ya kai mu cikin ƙoshin lafiya. Daga ƙarshe kuma muna masu addu'a ga Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo na 'yan baya waɗanda suke da niyya da tsarkakkiyar niyyar na kasancewa su ma cikin auratayya kamar yadda Allah ya kawo na Rukayya Dawayyar. Tun lokacin da muka fara sanarwa tun a farko farkon jita-jitar maganar, da yawa daga cikin mutane sun karyata wannan batu, gani suke wannan batu ba mai yiwuwa ba ne. To amma ya kuka yi da ƙudurar Ubangiji, wanda yanzu dai gashi abin da kuke gani matsayin jita-jita ya tabbata gaskiya. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya ɗayyaba, ya kuma sa gidan zaman ne. Sannan kuma muna ƙara addu'a, ba za mu cire kanmu ba da ku baki ɗaya, waɗanda suke buƙatar aure ba su samu mazaje ba, Allah Ubangiji ka ba su. Su ma kansu mazajen da suke buƙatar mata waɗanda za su aura ba su samu ba, to Allah Ubangiji ka ba su matan da za su aura su kuma zauna lafiya. Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa inna Allahu sai kai. Allah muna tawassali da kyawawan sunayenka, muna kamun kafa ga annabinka masoyinka ɗan gatanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Ubangiji, wanda suke da buƙatar auren ba su da abin da za su yi auren, Allah ka ba su. Allah waɗanda suke da buƙatar auren domin su zauna da iyalinsu cikin mutunci da girmamawa, Allah ka buɗe musu ƙofofin albarkarka daga cikin taskar karbiyarwa wacce ba ta ƙarewa. Allah muna roƙonka don girman ikonka, don mala'ikunka, da littafinka Alkur'ani mai tsarki, don annabawanka da dukkanin bayinka na gari. Allah ya Ubangiji, kai mana wannan da mutuncin annabi. Ka ba wa kowa damar yin aure su kuma riƙa. Allah ya kai mu da rai da lafiya a sha biki.
Sha kuma suna idan an samu ƙaruwa.